أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبو القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، لا سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له الفداء. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku barka da wannan rana ta Juma'a. Kamar yadda muka ɗauma kanmu wani wazifa na amfanar da junan nakinmu akan cewa daren Juma'a za mu rinka kawo irin darasosi na akhlaq wanda zai amfane mu ya amfani masu sauraro. Wancan satin da ya wuce mun yi amfani da mu wajen magana akan yadda mutum zai sauke haƙoƙin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan shi kanshi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mai wasu gaɓuɓɓa na jikinsa, yana da gaɓuɓɓa na jikin nan nashi, Allah ya mashi su ne. Idan ya girmama su, wato ni'iman su, zai iya neman aljanna da su. Idan kuma bai yi amfani da ni'iman nan da Allah ya mai ba, ya kafirce, to zai iya fadawa ga halaka, wa iyazu billah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare mu. To yau ma kamar yadda muka yi alƙawarin, insha Allah darasin mu za ya tashi ne akan albukul. Menene bukul? Wato ma'ana rowa. Ya ake rowa? Ya ake gane marowaci? Shin rowa abin so ne ko abin ƙi ne? Rowa abin ƙi ne. Me yasa mu ce haka? Menene ma rowa? Shine Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi maka wani karamci, ya yi maka wani ni'ima, ya baka kaman dama ta kuɗi ko na wani arziki wanda ya wuce hajanka. Me ya wuce hajanka? Ma'ana zai iya yiwuwa ka amfani da shi har kuma wani ya mene ya ƙaru da wannan ni'iman naka. To daga lokacin da ka amfani kanka, kai kuma a maimakon ka taimaki wasu sai ka kasance kana riƙewa. Wato ma'ana idan ka yi amfani da daidai maƙidarar haja naka, daidai yadda kake buƙata, ko kai kaɗai ne ko kai da iyalanka, sauran akwai masu buƙata wanda kai ka fi ƙarfin kanka, a maimakon ka taimaka musu sai ka nuna kai ba za ka taimaka musu ba. Sabili da mene? Wannan shi ake ce ma rowa. Kana da abin da za ka yi amfani da shi kai tasarrafi wanda ya ma wuce maƙidaran hajanka, abin da kake buƙata na rayuwanka. Akwai kuma masu buƙata, a maimakon a taimake su sai a ƙi. Wanda wa iyazu billahi abin da muke fama da shi a wannan zamani kenan. Za ka ga misali wa da ƙani ko ɗan uwa gida ɗaya ma, wani wani kuma aboki ne, sai ka ga mutum yana da daman da zai yi dukkan wani abu ya tasrifi na rayuwan shi wanda ake buƙata, amma ɗan uwan shi sai ka ga bai da wannan abun da zai taimake shi da shi. A maimakon shi ma ya gode ma Allah sai ya bashi. Idan ya taimaka mai, to shi ma fa a maimakon idan ya taimaka mai Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ƙara mai ne, a'a, shi sai amfani da nashi ya kyala dan uwan nan nashi ko abokan nan nashi ya ki taimaka musu. Saboda me? Tunanin shi, shi yanzu tun da ya tsira yana da abin da zai, idan ma yana ɗiba yana bawa, gani yake zai ƙare. Wanda kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala bai yi wannan alƙawarin ba. Abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka kai amfani da shi, to idan ka ba wani, kai ma kuma ka tabbatar da cewa Allah ba zai hana ka ba. Duk abin da Allah ya baka ka gode masa ka ba wani, to ka tabbatar cewa Allah shi kuma ba zai baka ba. Na ɗaya, ba zai sa ka ji kunya a duniya ba, zai ƙara maka. Na biyu kuma, idan ka je lahira akwai ajiyar wa sawab wanda ba a san mene ba iyakan shi. Kaga riba biyu kenan. To shi marowaci ana gane shi ne Allah zai mai wata ni'ima, ni'iman nan biyu ne, zai huta a duniya da lahira, zai huta. To a maimakon ya amfani da wannan ɗin nan sai ya kauce ma wannan ni'ima. Allah ya baka, maimakon ka ne zaka ji daɗi a duniya da lahira idan Allah ya baka ni'ima, to a kai sai ka ji daɗin duniya. Wannan kuma da ya baka raguwan nan wanda zaka taimaka ka nemi lahira da su, sai ka hana, kana ganin cewa a ni ka rasa. Wanda kuma da ka baya a duniya, ni'ima ce dama Allah ya ma na kyauta ya baka nan, da ya baka a duniya kai amfana da shi, ka je ka amfanar da wasu, to ka tabbatar cewa Allah zai baka lada a nan, kuma Allah ba zai hana ka ba. Sannan a lahira zaka mene? A lahira zaka dace. Kaga ni'ima ce.
To mene shi marowaci sai ya ga kaman ba haka bane, idan ya bayar a nan zai rasa, bai ma tunanin lahiran shi. To wannan shine yafi komai muni. To kamar yadda a wannan littafi na akhlaq namu ake cewa menene ma bukul, wato ita wannan rowa, kamar yadda mun ɗauko muku, wato ma'ana a talkisi ne abubuwan da take nufi, shine za mu ɗan ɗabbaka wasu nukat na littafi na akhlaq, abin da ma yake nufi da rowa. Yake cewa albukul, ya ce ita wannan rowan da kuke ji, wato ma'ana rowa, wa huwa, ya ce shi ne ita rowa abin da ake nufi da ita al-imsak amma ya hasunu saka a fihi, shi ne mutum Allah ya maka wani ni'ima, ya baka kuɗi ko ya baka wani baiwa, kamar yadda mu faɗa, sai kai mene, sai ka riƙe abinka, kai ka amfana da shi, ka hana wani, wanda in ka ba wani Allah zai daɗa maka. To shi marowaci bai wannan tunanin, gani yake idan ya baya zai rasa ne, wanda kuma idan Allah ya alƙawarin idan har ka ba, to shi kuma zai daɗa ma a lahira, kuma mene za ka dace. To shi marowaci bai ganin wannan, sai ya hana ya ci iyayen shi. To kuma daga nan sai ya faɗa ma zunubi. Abin da yake nufi kenan. Ya ce wa huwa diddul karam. To wannan kuma yana kishiyantan karamci ne. Allah ya ma karamci, a maimakon ka gode, idan ya baka kai amfani da shi kuma ka bayar, sai ka hana. To yana kishiyanta, wato ma'ana kaman baka gode masa bane. Shine ce wal bukul min sajaya azzamima. Yace ka sani ita kuma wannan rowan, kama hannunka ka hana, ka ki taimakon mutane, ka sani wata ɗabi'a ne wanda ka marowaci yake ɗora ma kanta, wanda abin ƙi ne. Ya ce sannan kuma shi wannan rowan, kamar yadda ake cewa wal kilalil kasisa almujibatu lahawana sahibaha wa maqtihi wa izdira'ihi. Sannan shi kuma wannan rowan idan fa ka yi shi, ka sani na ɗaya dai, ko kana da arziki, daga lokacin da ka kasance da rowa, za ka ga duk mutumin da yake da kuɗi ko wata ni'ima, ma dama yana riƙe hannun shi, za ka ga bai da kwarjini, kiman shi a zuba yake, mutane ma ba sa yin shi, kowanne duk inda ma je za ka ga ana nunnuna shi ne, ma'ana bai ma da kwarjini. To Allah ya mai wani karamci, sabanin da Allah ya mai karamcin nan, da yana bawa da komi, za ka ga mutane suna son shi kuma yana daɗa ɗaukaka. Amma da yayin da Allah ya baka ka riƙe, sai ka kasance abin ki ne a cikin al'umma. Sannan kuma ma mutane da sun ganka ma ba sa maili gare ka, ba sa komawa gare ka, za su ga baka da wani kwarjini. To daga cikin abin da yake daga cikin illoli na rowa kenan. Ya ce wa qad abaha al-islam wa hazara al-muslimina minha tahzirar rahiban. Ya ce to kamar yadda shi kuma musulunci ya ka tsoratar, ya ka yi nuni akan a guje ma wannan rowa, daga ciki kuma hadda magana na Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Ƙur'ani mai girma, wanda yake hani da rowa, inda yake cewa ha antum ha'ula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal. Yace to daga ciki da mu ba ku ku amfana kuma ku ma wasu infaki, wato ku taimaka musu, sai a samu wanda shi yanzu yana jin zai amfana da ita, amma yi rowa. Allah ya baka ne ka amfana ka ba wani, daga nan kai kuma sai ka amfana da shi, sai ka riƙe sauran ka hana. Sai Allah ya ce amma baka sani ko da na ma wannan ni'iman kai ka amfana da ita kuma sannan ka hana wani. Sai ya ce wa mene, wa man yabkal fa inna ma yabkul ala nafsihi. Ya ce ko da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ka amfana ka ba wani, ko da ka hana wani, to ya ce to ka sani in fa ka ba, in fa kai rowan nan ka hana, to kai kanka ka cuta. Wallahu gani wa antumul faqara. Ya ce shi Allah subhanahu wa ta'ala shi shine mai shi din, shi shine shi ma shi da ya baka ya ce ka taimaki wasu, ya baka ka amfana sannan ka taimaki wasu domin neman kusanci da shi, sai ka amfana da shi sai ka hana, wato ma'ana kaman baka neman kusanci da shi din ma kenan. Sai Allah ya ce to ni da na baka na ce kai, idan ka yi za ka ga sawab ɗin shi, wato ma'ana ladan shi a lahira. Idan ma ka hana, Allah ya ce to ni fa ko da na baka in ka yi ruwan nan ba fa ni ka cuta ba, kanka ka cuta, saboda shi Allah mene, shi Allah mai komi ne, ya isa komi. Wato ma'ana in ka bayar Allah sai ya daɗa ma lada, shine ni'iman. Idan ka hana kuma to ka sani fa kanka kama shi, baka rage Allah da komi ba ko da ka hana shi, dai kawai ya baka ne domin ka nemi duniya da lahira. In ka bijire kuma wannan kanka. Sai a cikin aya ta gaba Allah ya daɗa magana dai akan kiyayewa akan rowa, inda yake cewa wa qala ta'ala, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl. Yace wasu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya musu ni'ima, a maimakon su ba sai ba sa bayarwa, su ma kuma da su ga wasu irin su wanda Allah ya musu ni'iman nan, sai suna kiran su su ma akan mene? Akan si wannan rowan. Wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadli. Tsabar rowa, duk kuma yadda ka ji an ce mutum mai rowa ne, ko ba haka bane? Kamar yadda Allah yake cewa yaktumuna ma atahum Allahu min fadli. To duk mutum marowaci, duk lokacin da ya ga wani wanda zai zo gun shi taimako, ko ya san za a nemi taimako gun shi, zaka ga yana yawan ɓoye wannan ni'iman da Allah ya mai. Shi ko da yaushe cikin ɓoyewa yake, saboda mene? Kada ma a tambaye shi. Wa atadna lil kafirina azaban muhina. Yace to wai ya billahi, Allah ya maka ni'ima, ka amfana da ita, ka ba wasu kuma ka samu lada, sai ka hana. Sai Allah subhanahu wataala to ya ce ka sani fa wannan ruwan da kake yi, kana ganin wani yana buƙata ko da haja ka hana shi, to azabar ku za ta zo ɗaya daga wanda ya kafarce mai. Saboda kai ma ɗaya ne, ya ma ni'ima ka kafarce, haka shi ma kafiri ai ni'ima ya mai, ya cancanci ya bauta mai, ya ƙi mai, ya kafarce. To ka tabbatar cewa azaban ku wato ma'ana guda ɗaya ne, ba ku da bambanci kai da shi. Wa iyaz billah, Allah subhanahu wataala ya kare mu da wannan ruwa. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake daɗa magana, Allah subhanahu wata'ala ma'ana ya yi nuni ga hani da rowa da gurare da dama kenan, inda yake cewa wala hasabanna allazina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadlihi huwa khairul lahum bal huwa sharrun lahum sayudawquna ma bakhalu bihi yawmal qiyamah. Yace mene? Yake cewa duk waɗanda suke mene, suke ɓoye wannan ni'iman da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu na mene, baiwa, su hana wasu, sai suna ɓoyewa, ɓoyewa suna hana su, suna tunanin wannan abin shine mafi alkhairi, su ɓoyan su hana, suna ganin shine mafi alkhairi. Sai ya ce to ku sani fa wannan ruwan da ku yi a'a abin faƙi ne, abin ki ne, kuma ran lahira wannan abin da Allah ya baku ku ɓoye ku hana, ran lahira za a rataya muku shi. Duk yawan dukiyar nan Allah zai rataya maka shi a kan wuyarka, da shi za a ma hisabi. Wato ma'ana akwai azaba, duk wannan ruwan da kai Allah zai rataya maka shi a wuyanka ranar tashin alkiyama. Shi kanshi nauyin shi idan an raba ka a baka da shi ranar tashin kiyama, wa iyaz billah, Allah subhanahu wataala ya samu dace. Ya ce to daga cikin kuma dai hani da rowa akwai wani hadisi na Imam Sadiq, inda shi ma kuma ya ji daga baban shi ko Amirul, ya ce an Amirul Mumini, daga kuma Amirul Muminin Imam Ali kenan. Sami'a rajulan, ya ce sun ji wani mutumi ya ƙul, yana cewa inna shahe agadara mina zalim. Ƙala, sai ya ce, ya suna ce ma Imam Ali, shin shi mutum marowaci ai ya fi azzalimi muni? Wato ma'ana azzalimi, abin da ake so a ce a nan, marowaci azzalimi ya fi marowaci muni. Sai Imam ya amsa musu da mene? Ya ce kazabta kazibta, inna zalim qad yatub wa yastaghfir. Cewa shi azalimi zai iya zalunci yau, ya zai ya roki Allah ya mene, ya yafe masa. Amma shi marowaci fa, ma daman ba tuba ya dawo ya yi infaƙin wannan dukiyan da ya kamata ya infaƙin ta saboda Allah ba, shi fa haƙƙin shi na nan. Amma shi azalimi yanzu ya iya tuba, shikenan sai Allah ya ansa tuban shi. To kun ga yana da bambanci kenan. Ya ce azalimi zai iya yin zalunci ya tuba, shikenan. Wa yaraddu zalama an ahliha, wato ma'ana ya yi zalunci yanzu sai ya tuba, kuma wanda ya zalunta ya je ya mayan mai da abin da ya zalunce shi da shi. Wa shahi iza shaha mana zakat. Ya ce to shi kuma mene, shi mai marowaci, daga cikin abu mafi muni, za ka ga mutum Allah ya bashi dukiya da komi, sai ka ga yana hana zakka ko. Ya ce wa sadaka wa silatar rahim wa ƙwarar daif wa nafaqat fi sabilillahi ta'ala wa abwab birri wa haram ala aljannata an yadkhulaha shahi. Yace saboda shi marowaci Zaka ga Allah zai ce ai zakka, ya hana. Kuma wallahi in dai Allah ya maka ni'ima, ya ce kai zakka, ya baka abin zakkan baka yi ba, ko da ka talauci, ran lahira kana mutuwa a matsayin kafiri ne, kuma sai Allah ya tambaye ka wannan haƙƙin. Ya ce sannan kuma shi marowaci zaka ga har sada zumunci ma bai cika yi ba, bai son yin sadaka. Ya ce to kuma idan har ya mutu a haka a wannan ɗariƙa shi marowaci, to Allah ya haramta mai aljanna har abada, ba zai taɓa shiganta ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da rowa, Allah ya tsare mu da shi. Akwai kuma wani hadisin daga Ja'far bin Muhammad an aba'ihi, daga iyayensa, ƙala yake cewa ƙala Rasulullah, ya ce manzan Allah ne da kansa yake cewa as-saki qaribun min Allah qaribun min nas. Yace to ka sani fa, duk mutum mai sakin hannu, wato ma'ana mai jin kai, mai ba, wato yana da kusanci da Allah, ma'ana Allah yana son sa sosai. Qaribun minan nas, kuma zaka ga yana shiga cikin mutane, yana hulɗoɗin shi lafiya lau, kuma al'umma zaka ga suna son shi sosai. Qaribun min aljanna, kawai jiran shi kuma ake ya rasu ko ya shahada, sai kawai ka tsince shi a gidan aljanna. Saboda me? Allah ya bashi kuma ya gode ma Allah, ya gode ma wannan ni'ima, yana sarrafa ta, sai kaga Allah ya mai luɗufi. Wal bakilu ba'idan min Allah. Ya ce amma shi kuma ka sani mai rowa fa, inda Allah ya baka kai rowa, to ka sani ka ne santa da Allah subhanahu wa ta'ala, ba ka ba shi. Duk wanda ya ne santa da Allah subhanahu wa ta'ala, wa iyazu billahi, kaga abubuwan sai a hankali kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya raba mu da ruwa. Ba'idun minan nas, kuma da gaske haka ne, da an ce wannan mutum marowaci, za ka ga bai da kwarjini, bai da farin jini. Duk inda ya matsa za ka ga mutane ko sha'awan shi ba sa yi, suna guguje mai. Shine a ce ba'idun minan nas qaribun minan nar. Kuma hajjira ake ya mutu, yana mutuwa shine sai gidan wuta. Kaga da wani ni'iman da Allah yake ma wani, a maimakon ya ba idan ya hana wani ma, gwanda ma Allah ya ajiye shi ma, ma'ana kenan mi amini a talakan shi idan zai yi rowa. To Allah subhanahu wataala ya ba duk wanda yake da wani abu da ya wuce mai kidaran hajan shi, yake da dama ya taimaki wasu, Allah subhanahu wataala ya ba da daman wannan taimakon. Insha Allah azim, mun kawo ayoyi akan yanayin muni na rowa da riƙe hannu da hadisai da kuma makoman marowaci. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya shige mana gaba. Dukkan ni'iman da Allah ya mana, Allah ya sa mu rinƙa ba da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya shige mana gaba, ya dafa mana, ya mana luɗufi. Masu rowa, Allah ya ba su ikon dainawa su koma ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Su kuma masu bayarwa, Allah ya daɗa ba su ikon bayarwa. Wanda kuma ba su da abin da za su bayar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ni'iman abin da za su bayar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.